Mas'ud Pezeshkian da sauran manyan jami'an gwamnati, ciki har da kakakin majalisar dokoki Muhammad Bagher Ghalibaf, sun halarci wannan taro. An rufe akwatin gawar Khamenei da tutar ƙasar Iran tare da ajiye shi kusa da gawarwakin 'yan uwansa su huɗu da suka wata su ɗin ma aka kashe su a hare-haren Isra'ila da Amurka da suka afka Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Iran ta ayyana yau dai a matsayin ranar hutu a faɗin ƙasar, yayin da ake sa ran sama da mutum 10, wato mutum miliyan 10 za su halarci bukukuwan bankwana da Khamenei. Ana kuma sa ran za a kai gawarsa ƙasar Iraki kafin a binne shi ranar Alhamis a garinsa na haihuwa, wato Mashhad. To, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar ta biyu sun mutu a yayin zanga-zangar ƙin baƙi da aka gudanar a kwanakin nan a ƙasar Afirka ta Kudu. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce mutanen biyu sun mutu ne a ranar 28 ga watan jiya, inda ake zargin jami'an 'yan sanda suka kashe su, yayin da ɗayan kuma wasu wato yayin da ɗayan kuma wasu da ba a san ko su wane ne ba suka halaka shi. Ma'aikatar ta yi zargin cewa ana ci gaba da kai hare-hare a kan baƙi a Afirka ta Kudu, yayin da har yanzu 'yan sandan ƙasar ba su yi martani akan wannan lamari ba. Zanga-zangar ta buƙaci baƙin haure daga sauran ƙasashen Afirka da su fice daga Afirka ta Kudun, tare da ɗora musu alhakin rashin ayyukan yi a ƙasar da kuma ƙaruwar laifuka game da matsin lamba akan ayyuka na gwamnati. Sojojin Burtaniya sun ce an kai hari a kan wani jirgin dakon kaya a tekun Bahar Maliya, a daidai gabar tekun birnin Hodeida na ƙasar Yemen. Sanarwar hukumomi ta ce wato harin ya faru ne a yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Houthi, waɗanda ke samun goyon bayan gwamnatin Iran, waɗanda kuwa suka fara kai hare-hare kan jiragen ruwa tun ƙarshen wato shekarar 2023 saboda yaƙin Isra'ila a zirin Gaza. Duk da cewa hare-haren sun ragu a baya-bayan nan, ƙungiyar Houthi ta yi barazanar sake kai irin waɗannan hare-hare. To sai dai har zuwa wannan lokacin babu wata ƙungiyar da ta fito ta ɗauki alhakin harin wanda ya faru a yankin da ke kusa da tekun Aden, inda masu fashin kan teku daga Somaliya suka ƙwace wasu jiragen ruwa a cikin 'yan makonnin da suka gabata. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.
DW Amsoshin takardunku.
A cikin shirin muna ɗauke da bayani ko akwai wani gandun daji mai tasiri a jihar Bauchi da ke Najeriya bayan Yankari wanda ya shahara a duniya? Suleiman Babayo ke muku sallama.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardun ku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'a na ba ku amsoshin takardun ku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga Alhaji Salisu Argungu da kuma Sama'ila Ibrahim Gulma. Suka ce, DW Hausa, ku tambaya mana shin sarakunan Kabi nawa ne aka binne a cikin gidan tarihi na Argungu, sannan kuma nawa ne aka binne a birnin Kebbi kafin kafa masarautar Argungu? Domin samun wannan amsa, wakilinmu Muawiya Abubakar Saddiq na Sokoto ya tuntuɓi masanin tarihi kuma mai riƙe da sarautar masarautar Argungu ta wakiltan Kanta, Yakubu El Ibrahim Bagaye, ga kuma abin da yake cewa.
To sarakuna guda 11 waɗanda suka yi sarauta na Argungu daga lokacin da aka taso daga birnin Kebbi tahowa Argungu. To cikin 11 ɗin nan kaga 10 sun rasu, na 11 shi ana yana sarauta. Sannan dukansu in ba mutum guda ba da aka kuci, dukansu kabarinsu suna nan cikin gidan tarihi na al'adun Kanta. Tun daga na farko shi Yakubu na Bame har zuwa Muhammadu Mera, last sarkin Kabe, mahaifin wannan sarki Kabe ne yanzu, duk kabarin su suna da Argungu. Sai na shi wancan na wanda aka binne Kuci, wanda aka fitar a shekara ta 1953, shi kabarin shi yake can Kuci, amma dukan su 10 duk suna nan a gidan tarihi na Argungu.
Amma kamar lokacin da ana can birnin Surame kafin komawa birnin Kebbi, ba wasu sarakuna da aka binne a can?
Wajen shekara 131 da aka yi san Surame, daga shi Muhammadu Kanta har zuwa sarki na 12, duka kabarin suna can Surame, su waɗanda suka yi zama Surame. Surame ka san shi ne babban birnin Kaba wanda yake yana can cikin jihar Sokoto a halin yanzu. Kangon birnin. To don haka duka kabarin su waɗannan sarakunan 12 duk suna can a Surame. Don 13 sun kai sarauta, amma na 13 shi ya taso ya komo birnin Kebbi. Kaga daga na ɗaya har zuwa na 12 duka suna can cikin Surame ɗin nan.
Bayan da sarakunan Kebbi ɗin suka komo, waɗanda suka komo wato birnin Kebbi kafin kafa Argungu, su kaburburansu suna ina?
Su kuma guda tara suka yi sarauta a nan cikin birnin Kebbi. Wanda suka taso daga Surame sai suka komo, aka komo birnin Kebbi, sarakuna tara suka yi sarauta. Daga cikin tara ɗin, biyar duk kaburan suna nan cikin birnin Kebbi. Amma akwai wani sarki na 14 wanda yake kaga na 13 shi ya taso daga Surame ya komo birnin Kebbi. To shi na 13 ɗin kabarin shi yana nan birnin Kebbi. Sannan na 14 Muhammad na Sifawa, shi Sifawa ya zauna yana ya naɗa magajin gari a birnin Kebbi. Don haka shi da ya rasu kabarin shi yana Sifawa. Sifawa waje ta wajen Bodinga. Amma da dan giwa shi kuma da an kai mashi zanga-zanga ya fita daga birnin Kebbi ya koma Yawuri, da Yawuri ya koma cikin ƙasar Bana can cikin Nijar a yanzu kenan. Shi kuma kabarin shi yana can. To saura waɗanda suka biyo baya gare shi duk kabarinsu suna nan birnin Kebbi, sai zuwa ga sarki na 20 wanda yake Hodi kenan, shi ma lokacin jihadi ne. To kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda sun kai sanadiyar watsewar birnin Kebbi, sai ya zan ya bar birnin Kebbi ya koma waje, daga waje ya koma Gero, daga Gero yana kan hanya zai tafi Kebbi sai aka kashe shi a Jan Dutse kusan cikin ƙaramar hukumar ta Jega. Shi ma kabarin shi yana can cikin ƙasar Jan Dutse bayan wani dutse. To sai kuma wanda ya biyo baya gare shi, wanda shi ya yi yunƙurin tasowa daga birnin Kebbi ya komo Argungu, Sama'ila Karari. Shi ma akan haka aka bi shi aka kashe shi a cikin arewa, kabarin shi yana can cikin arewa cikin Nijar a halin yanzu. Waɗanda suka zama birnin Kebbi kenan. Kaga kaburkuna guda huɗu duk suna waje daga cikin su tara, biyar a cikin birnin Kebbi. Kuma duka kaburburan su an zo an gyara su kamar yadda sauran kaburburan suke a cikin nan gidan tarihi na Argungu. Duka haka an zo an gyara su, an gine kuma an yi levelin, an yi rubutu kansu ta waɗanda da a saman wurare.
An gyaggyara su haka su kaburburan waɗanda suka
An gyaggyara su, an zagaye su da gini zuwa cibiya, kuma an yi musu fenti, an yi musu rubutu. Da wancan na Kauko da can na Jan Dutse da shi na Bana, shi na Bana gaskiya dai ba abin nan ba a gine shi ba, amma shi ba yana can. To sai na shi wannan Sama'ila Karari, shi ma wanda yake yana Kauko da na faɗa ma can cikin Nijar wajen Domega, shi ma shekara 2 da suka wuce muka zo aka gine shi, aka yi level nashi kamar yadda aka in ka zo da tarihi da Argungu zaka gane su kowane da rubutun shi, haka na aka yi masauran duka.
Warkila kamar zuwa yanzu kabarin sarki nawa kenan a cikin wannan gidan tarihi na Kanta da ke Argungu?
Sarkin Kabi na 22 shi ya zama Argungu shekara ta 1849, shi Yakubu na Bame, don haka shi kabarin shi yana nan ciki.
Na'am.
Da wanda ya biyo baya gare shi a Yusuf Mai Nasara da kuma Muhammadu Ba'ari, sai shi sarkin Kabe Abdullahi Toga, sai Sama'ila, sai Muhammadu Sama, sai Sani, sai shi Sama wanda ya sarauta 1942 zuwa 953 da Tura suka fitar da shi.
Shi Sama'ila kenan Tura suka fitar?
Sai Sama'ila Fari, Sama'ila Mudi. Eh, sarkin Kabi Sama'ila Mudi wanda aka ce farin sarki. To shi da Tura suka fitar da shi na 1953, sai aka kai shi Kuci. To ce ya zama a Kuci sai zuwa ta 1960 da abin nan, sai Allah ya mishi cikawa, kuma sai ya umarci cewa a bar kabarin shi, a yi mishi kabari can Kuci. Don haka shi kabarin shi yana can Kuci.
Kuci cikin wace ƙasa take?
Kuci a cikin jihar Sokoto, kan hanyar ka zuwa Koko. Amma sauran duka suna nan Argungu, waɗanda suke kaga idan ka cire shi tun da su 10 ne, dan na 11 annan yana sarauta, to kaga waɗanda suka zama Argungu kenan. Kaga muna cewa abin da a ciki kabari 10 na sarakuna su annan cikin gidan tarihi na Kanta da Argungu.
To, zuwa yanzu ita wannan makabarta ta nan gidan tarihi na Kanta za a ce ta shafe tsawon wani lokaci kenan da samuwa?
Eh, to tun lokacin da shi sarki na 22 wanda shi ya fara zama Argungu ya rasu, tun da ya rasu shekara ta 1854, kaga daga shekara ta 1854 kawo yanzu tsawon shekarun ita wannan makabarta kenan.
A matsayinka na masanin tarihi kuma masanin wannan sarauta ta Kanta, alal misali ya za ka bayyana yadda girman sarautar take da kuma sarakunan da suka mulke ta?
Eh to shi girman sarautar masarautar Kabi ai ba ɓoye ba ne, don akwai rubuce cikin littattafai na tarihi waɗanda za mutum zai karanta ya gani, da waɗanda tura sun ka rubuta da waɗanda masu jihadi ko Muhammadu Bello, sarkin musulmi Muhammadu Bello ya rubutu cewa masarauta ce babba wadda yake ga wancan lokacin ta mallake dukan sashen arewa yammacin ƙasar Hausa ko kuma ƙasar Hausa ga wancan lokacin, domin ta iyaka da daular Borno a Nguru kuma ta iyaka da daular Oyo a Shogbo ga wancan lokacin. Kaga kenan kusan duk ƙasar Hausa ga wannan lokacin suna ƙarƙashin daular Kabi. Kuma a rubuce yake cikin littattafai na tarihi waɗanda tura sun ka rubuta da waɗanda kuma masu jihadi sun ka rubuta da kuma kundaye na tarihi na gidan masana tarihi na masarautar Kabi, duk akwai wannan bayanin rubuce.
Masanin tarihi ko mai riƙe da sarautar masarautar Argungu ta wakiltan Kanta, Yakubu El Ibrahim Bagaye a jihar Kebbi da ke Najeriya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane ku kawo tambayoyin ku ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Habiba Aliyu daga garin Fanti, jihar Bauchi, Najeriya. Wanda take neman sanin shin bayan gandun dajin Yankari akwai wani gandun daji a jihar Bauchi? Domin samun wannan amsa, wakilin Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi ya tuntuɓi Malam Abubakar Muhammad, masanin tarihi.
Akwai wani Sumu Park da yake nan a ƙaramar hukumar Ganjuwa da yake nan Bauchi, sai dai shi wannan gandun dajin ƙarami ne in ka alakanta shi da kaman Yankarin da sauransu, shi ba shi da girma.
To ko ya za ka ba mu takaitaccen tarihin wannan gandun daji?
Shi dai wannan gandun dajin, kamar yadda a can baya na ce, yana ƙaramar hukumar Ganjuwa, wanda ina ga ƙaramar hukumar Ganjuwa, wanda tazarar wannan ƙaramar hukuma daga da cikin Bauchi bai fi kilomita 45 ba tsakaninta da shi. Kuma bayan haka, tun kafin wannan lokacin wannan gandun dajin yana nan, kafin daga bisani gwamnati ta zo ta ƙirƙiri wani waje ko kuma ta kewaye wani waje, ko wata kalma da Bature yake cewa ta demarcating kenan, ko ta kewaye wani waje.
Ta yi shinge kenan.
Yauwa, ta yi shinge wajen ajiye dabbobi haka da sauransu da ƙawatarwa. Wannan ɗin ina ga in zan iya tunawa ya faru ne a shekarar 2005 zuwa 2006, lokacin gwamnan Bauchi, yawa lokacin gwamnan Bauchi Ahmadu Adamu Mu'azu ya ƙirƙiri wannan abun a hukumance, aka yi wannan shingen da zuba dabbobin da sauransu. Amma tun kafin wannan shingen dajin yana nan a wajen. Daga baya ne wajen ƙawatawa don a daɗa samar da jejin ya zama wajen menene, tourism kenan.
Wato wajen yawon shaƙatawa.
Yawa wajen shaƙatawa da buɗe ido shine daga baya shi ƙarƙashin wannan gwamnatin lokacin sai ta ƙirƙiri wannan wajen shingen.
To amma shin wannan gandun daji an san shi kamar yadda aka san Yankari, yana samun jama'a kamar wajen, koko shi bai cika samun jama'a ba?
Eh, gaskiya shi bai cika samun jama'a haka kamar in ka alakanta shi da ita Yankari. Dalili shine ita Yankari an santa sosai, mutane daga sassa da dama suna zuwa. In ka alakanta ziyartansa da shi da Yankari, za a iya cewa baya samun mahalarta sosai. Wannan kuma zai iya kasancewa yana da alaƙa da misali rashin, saboda rashin wannan publicity shine rasa zama sunan wajen bai ɗaukaka ba da sauransu kai. Amma yanzu in ka ziyarci dajin su, saboda shi an yi shinge da kuma dabbobin a wajen, za ka samu dabbobin da wasu ma a Yankari baka gansu ba, sakamakon na Yankari yawo ai suke a cikin daji da sauransu, sai kun shiga mota kun yi nan kun yi waye ku gansu.
Nan kuma ga suna nan da tabbacin ganin su.
Wato kamar waɗannan dabbobi da suke wannan waje, ita gwamnatin jihar Bauchin a ina ta samo su? Wala Allah wani ya ce ko a Yankarin ne ma aka je aka ɗebo, ko kuma ya abin yake ne?
A'a, ba a Yankari aka nemo su ba ko daga wani wannan, amma dai can lokacin akwai gwamnatin wata ƙasa wanda a wannan 2005 ɗin zuwa da shida ita gwamnatin wannan ƙasar ta ba da tallafi ko kuma ta ba da dabbobin dawan aƙalla ya kai 279.
Wace ƙasa kenan?
Ƙasar Namibia a Afirka take.
To kamar misali cikin dabbobin waɗanne iri ne, ko za ka ɗan kawo mana wasu daga cikin nau'in da ta bayar a wannan lokaci?
A wannan lokacin a cikin dabbobin da ta bayar, ina ga ba ma ina gaba, ta ba da kaman raƙumin dawa guda 10. Bayan wannan kuma kaman su jakin jeji ko?
Jakin daji, wato wanda ake kira da alfadari.
Yawa, shine ake kira alfadari, za ka ga jikinsa haka baki da yawa, kaman baki da fari dai shi aka fi wannan. To a lokacin ma an ba da wani adadi masu yawa, gwamnatin Namibian wannan ƙasa ta ba da jihar Bauchi aka zuba a jejin su. Kamar irin su gwanki, shi ma wasu nambobi adadi masu ɗan dama haka duk suka bayar. To a nan in ka lura da kaman a taƙaice ne na lissafo wasu adadin dabbobi. To a nan in ka lura da haka da magana ta ta baya, da za ka sami mai zuwa shi kuma Yankari zai jima ya ce ma bai ga wannan gwankin da sauransu ba. Irin su gwanki, su raƙumin dawan da sauransu. Saboda yawanci a cikin daji suke, dole sai ka shiga mota da dai haka dai kafin ka samu ka gansu. Bugu da ƙari kuma manufar bunƙasa wannan shi dajin su saboda a daɗa faɗaɗawa ko daɗa samar da dabbobin dawa a wannan dajin. Misali, saboda yanzu kamar su dabbobin da suke Yankari yawanci suna daɗa janyewa a daji suna shiga da sauransu, duk bincike ya gwada masu kan yi ta ƙasar Kenya ta can da sauransu. To amma kaga saboda bunƙasa wannan shine aka samo wannan dabbobin dawan da dama a wannan shi dajin Sumu.
To shin wannan gandun daji na Sumu akwai wani ƙalubalen da yake fuskanta ne, kamar misali takwararsa na Yankarin, ko kuwa shi komai lafiya?
Eh, akwai ƙalubale da yake fuskanta kamar yadda sauran dazuzzuka ko gandun daji na duniya su ma sukan iya fuskanci wannan ƙalubalen.
Kamar me da me kenan?
Yauwa, kamar yanzu na farko zan iya ce ma kuɗi na iya tafiyar da wannan dajin yana neman ya gagara ko daga gwamnati da sauransu, sakamakon ɗawainiya da sauran abubuwa dai na yadda ake tafiyar da gandun daji. Saboda abu ne da yake cin kuɗi